Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa cikin sabon darasinmu. ‘Yan uwa, darasin mu na yau shine wannan channel mai albarka ta nemo muku wata hanya da za ku iya amfani da data a kowane irin layin da kuke amfani da shi, sannan kuma a duk inda kake a faɗin duniya. Saboda haka wannan darasi yau zan bashi suna free data ko kuma free browsing. Saboda haka sai ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Da farko dai, kafin mu ci gaba da darasinmu, kamar yadda kuka sani, kullum ina roƙon ku duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan kuma ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da dukkan wani chatting da kake yi domin su ma su ƙara da wannan free browsing. Kuma kamar yadda kuka sani, yadda na saba muku bayani inda nake ajiye link ɗin application, haka yau ma zan ajiye muku. Yau ba lalle na shiga Play Store ba. Dalilin da yasa ba lalle na shiga Play Store ba shine shi wannan application idan ka ɗauko shi za su baka dama na ka tura mutum biyar, sannan idan mutane biyar ɗin nan suka yi download na application ɗin suka buɗe, shine za su iya baka datar. Da haka ne zan ajiye muku link ɗin ku shiga ku yi downloading. Bayan ka buɗe bidiyon kamar haka kana kalla, za ka taɓa wannan alamar. Kana taɓa wannan alamar, bayanai za ga sun buɗe akan bidiyon wajen description kenan. Shi wajen description ɗin nan ba kowane application wanda kake kallon bidiyo a YouTube yake buɗewa ba. Misali ko Vidmate ko kuma YouTube ko baya buɗe wajen nan. Saboda haka ina baka shawara da ka je Play Store ka download ɗin YouTube. Idan ka yi download ɗin YouTube shine duk zaka na ganin duk waɗansu abubuwa da muke bayani akai. Amma idan ka duba wajen description ba ga application ɗin ba ko kuma ba ga link ɗin application ɗin ba, sai ka je can ƙasa wajen inda ake yin comment, shi ma na zan ajiye link ɗin. Bayan ka je can ƙasa, idan kana amfani da YouTube Go ko kuma Vidmate, shine za ga na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa sai ka download na application ɗin. Saboda haka zan shiga link ɗin domin kuma in nuna muku yadda za ku yi download na application ɗin. Bayan link ɗin ya buɗe muku kamar haka, zai kawo ku kan wannan application ɗin. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, za ku ga na riga na yi download na application ɗin duba da kada na ɓata muku lokaci wajen yin bayanin. Saboda haka sai ka taɓa sai ka yi download na application ɗin. Bayan ka gama download na application ɗin, sai ka taɓa application ɗin sai ya buɗe. Bayan application ɗin ya buɗe, sai ka jira ya gama. So bayan nan, kamar yadda kuke gani, za ga gurare guda biyu. Na farko za ga an sa "enter mobile number". So anan za ka sa number wayarka misali. Bayan ka sa number wayarka, a nan kuma za ka sa wani irin layi kake amfani da shi. Idan ana Najeriya ne, kana amfani da MTN ne ko Glo ko Airtel ko Nine Mobile. In kuma a Nijar ne, kai ka san sunan irin layin da kake amfani da shi, sai ka sa a nan. Misali MTN, ina amfani da MTN ne. So bayan ka gama cikewa, sai ka taɓa next. So bayan ka taɓa next, zai nuno ma haka. Bayan ya nuno ma haka, na farkon nan sai ka rubuta sunanka, enter name ɗin nan. Bayan ka rubuta sunanka, a ƙasa nan sai ka rubuta sunan garinku ko in ce sunan ƙasarka, misali Nigeria. Bayan nan sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, a nan za su tambaye ka yaushe kake so kana samun datan nan, a kullum ko kuma duk wata. Idan ka danna namba ɗaya, to a kullum za su na baka datar. Idan kuma ka sa namba biyu, za su na baka ne duk wata. So misali ni ina so suna bani kullum, shine zan taɓa number one, shine zan rubuta number one. Idan ka rubuta number two, to duk wata za su rinƙa baka datar. Sannan me idan kuma kullum ɗin ne, nawa kake so suna baka datar? Misali 10 gig ko 50 gig ko duk wata data da kake so suna baka, a nan za ka rubuta. Misali sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka rubuta misali 50 gig nake so su bani. Bayan ka rubuta nan, sai ka taɓa next. So anan za ka zaɓi wace irin data kake so suna baka a kullum ɗin nan. So misali 10 gig, sai ka taɓa.
Za ga sun rubuto ma a nan "Congratulation". Sannan kuma za su faɗa ma ƙa'idojin baka wannan MB. Za su ce ka tura wa mutum biyar, sannan mutum biyar ɗin su download na application ɗin su ma su buɗe. Wajen tura mutum biyar ɗin nan shi ka taɓa wannan alama. Kana taɓa, za su baka dama ka tura mutum biyar. Bayan ka tura mutum biyar, sannan kuma za su turo ma da message awa 24, za su na turo ma da wannan MB da ka zaɓa a baya. Saboda haka sai ka taɓa share now ɗin nan. Kana taɓa, za su baka option, za su baka zaɓi a me kake so ka tura, a WhatsApp ko Telegram ko Instagram ko Facebook ko message ko duk wani waje da kake so ka tura. So misali ina so in tura mutane na WhatsApp, sai ka taɓa WhatsApp ɗin. Bayan ka taɓa WhatsApp, sai ka zaɓi mutanen da kake so ka turawa, mutum biyar wanda ka tabbatar za su yi downloading ɗin. Bayan ka zaɓi mutum biyar a WhatsApp ko kuma a duk wani waje da kake so ka tura mutane, sai ka taɓa share ɗin da idan a WhatsApp ne misali. Kana taɓa share ɗin da anan, sai ka rubuta ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Za ka samu 50 MB domin wanda ka tura ya yi downloading, kai masa bayani akan application ɗin. So bayan ka rubuta duk wani abu da kake so kai wa mutum bayani akan wani application ɗin, duk kwana ɗaya za ka na ganin MB ya shigo ma cikin layin ka, MB kuma da ka zaɓa. Haka ta haka ne za ka samu free MB a kowane irin layi, sannan kuma a kowace irin ƙasa kake a duniya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share.